Ta wata kotu a birnin London ta yanke wa tsohon mataimakin shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Ike wato Ekweremadu hukuncin ɗaurin shekara 9 da wata 8 a gidan yari. Kotun ta same shi da laifin wato ta same shi da laifi game da rawar da ya taka wajen tsara cire ƙodar wani matashi domin sakawa 'yarsa mai fama da ciwon ƙoda. To kai tsaye domin wato jin ƙarin bayani ina tare da abokin aiki na Haruna Shehu Tangaza wanda ke bibiyar al'amarin. To a Haruna, me ake ciki?
To Raliya, yanzu dai an gama yanke wannan hukunci wanda aka daɗe ana jira, kuma an watsa shi ne kai tsaye ta kafar talabijin a can birnin London. Kuma da yake yanke hukuncin, alkalin kotun ta Old Bailey, Mr. Johnson Justice, ya bayyana Mr. Ekweremadu a zaman madugu uban tafiya a wannan badakalar, kuma a cewarsa hakan yasa ya cancanci ya shafe shekaru 9 da wata 8 na rayuwarsa a gidan kaso. Haka ma kotun ta yanke wa likitan da aka shirya da shi domin cire kodar matashin a dasawa 'yar shi Sanata Ekweremadu, wato Dr. Obinna Obeta, ɗaurin shekaru 10. Hakan kuwa, in ji kotun, don ya yi ƙoƙarin zambatar wani mutum da yake yaro, talaka kuma maras gata. Ita kuwa mai ɗakin Mr. Ekweremadu, wato Beatrice Ekweremadu, an ɗaura ta ne shekaru 4.5 saboda a cewar alƙalin kotun hannun da take da shi a wannan laifin bai kai na mai gidanta ba da kuma na likitan. Kuma a yayin zaman yanke hukuncin wanda aka watsa kai tsaye ta gidan talabijin, alƙalin ya bayyana Ekweremadu a zaman wanda ya yi faɗuwar baƙar tasa ko kuma a ce ƙarkun kifi. Ya kuma ce yin safarar ɗan adam daga wata ƙasa zuwa wata da zimmar cire wani sashen jikinsa wani nau'i ne na bautar zamani. Mutane uku dai kamar yadda aka sani su ne na farko waɗanda aka fara yanke hukunci ƙarƙashin dokokin da suka haramta bautar zamani a ƙasar Burtaniya, Raliya.
To Haruna, mun gode da wannan bayanin. Da haka kuma
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.